Duk wanda yake zuwa daga can, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin shi. Saboda haka nan take Manzo Allah ya hango shi yana zuwa, ya ce, "Ga Abu Ɗalha nan, na gan shi yana zuwa kuma da hasken musulunci a goshin shi." Yana zuwa yana retin wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka yi da bazawara Ummu Sulaim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na karɓi sadakinka kuma na aurar maka da Ummu Sulaim, ta zama matarka." Sai ya zama a duniya ba matar da take da sadaki mai tsada irin wannan bazawara Ummu Sulaim. To kun ji gudunmawa na farko da ta baiwa addinin musulunci. Gudunmawa na biyu, wata rana sai ayar Alkur'ani ta sauka, Allah ya ce, "Lan tanalul birra."
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am. Wa ma tunfiqu min khairin.
تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Sai ayar Alkur'ani ta sauka, Allah ya ce, "Lan tanalul birra." Ya ku bayin Allah musulmi, ya ku ahlus sunna, ya ku masoya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ku samu kyakkyawan sakayya na aikin kirki ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ɗau abin da kuke so kun bayar saboda Allah. Abu Ɗalha yana da wata gona a jikin masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke zuwa Madina, ina toilet number 5 wanda a ƙarƙashin shi gidan tarihi yake, to gonan Abu Ɗalha kenan.
Allahu akbar.
A wurin, saboda ainihin akwai wani ruwa mai daɗi cikin wannan lambun, Abu Ɗalha da iyalin shi Ummu Sulaim a nan ta tare, a nan yake zama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokaci bayan lokaci yakan shiga gonar, saboda akwai wani ruwa gareriya garau fiyo wata a gonan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga dan ya sha ruwan. Shi ko Abu Ɗalha yana farin cikin shigan Manzon Allah gonar, domin kullum yana da babban bako. Da wannan aya ta sauka, Allah ya ce ba za ku samu sakayya na kyakkyawan aiki ba sai kun bayar da abin da kuke so. Kuma wa ma tunfiqu min shay min khairin, duk abin da kuka bayar kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allaha bihi alim, Allah yana sane da shi. Sai ya zo ya samu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallah, wannan aya ta sauka cewa mutum ba zai samu kyakkyawan sakayya na kyakkyawan aiki ba sai ya bayar da abin da ya fi so. To ni a duniya ka san na fi kowa arzikin landed asset a Madina, amma ba abin da na fi so kamar wannan gona mai suna Bairaha. Saboda haka ya Rasulallah, na bayar da ita saboda Allah da abin da ke cikinta gaba ɗaya, ka sanya ta inda Allah ya nuna maka." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bakhin, bakhin, bakhin, zalika malun rabihun, zalika malun rabihun."
Allahu akbar.
Ya ce, "Madalla, madalla, madalla, wannan dukiya ce mai albarka, wannan dukiya ce mai albarka." Nan take Manzo Allah ya ce, "Na karɓa, amma Abu Ɗalha, ka raba wa danginka makusanta." Yana da dangi talakawa. Nan take ya karɓa ya raba kamar yadda Manzon Allah ya umarce shi. Kun ji gudunmawar bazawara a musulunci. Ke bazawara ta yau, me kika yi wa musulunci gudunmawa? Yau akwai zaurawan da suka mai da zawarci jari. Tana da samari kamar 10, da ya kira ta, "Hello," "Ai ba zan ansa ba." "To wa kike magana?" Wai tana so a sa mata kati kenan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Allah ya kara muku albarka. Sheikh Abubakar Balagana, Allah ya kara wa ilimi albarka. Allah ya kara wa ilimi albarka. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.